Ke nan tsakiya ta eh ƙwarai kuwa. Ai da akwai ai.
Kasan dama layi uku ne
Eh.
kuma sun kai wajen bakwai. Sai zama an rage sama da rabi
Gaskiya. Kuma ni ban ga to ban san amfanin AC nan nawa.
Sai da ne kawai. To mafi yawa kuma ne ba ta samu.
La ilaha illallah.
So da AC da abin ba zai samu.
To amma wannan injin da na ga kamar yana yi fa. Ba yanzu ba kun sa inji ba? To ba musu?
Ban sani ba ko zai iya ɗaukar su gaba ɗaya bane.
Kai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwati al-akarim wal afadil wal amajid. Salamun min Allah alaikum wa rahmatun minhu wa barakatuhu. Majalisin mu na 50 kenan daidai na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin na al-Imam al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi. In ana biye da mu watakil kuma in an yi tunawa, muna babi na 10 na littafin inda yake magana kan inqisamu sabri ila mahmudin wa mazmumin, yanda haƙuri ya kasu ya rabu gida biyu zuwa ga haƙuri Mahmud, hannaci haƙuri yababbe, da haƙuri zargagge mazmum. To mun yi dogon bayani bisa bayanin da malam yayi har muka zo fasalin da ke magana kan as-sabru al-mahmud. Za mu ɗora kai, Allah ya ƙara mana fahimta da kuma ganewa. Aina, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقد فسر المراد من قوله كنت سمعه وبصره ويده ورجله بقوله فبي يسمع فبي يسمع وبي يبصر وبي يبصر وبي يبطش وبي يمشي.
yubsiru To kaga nan idan ba a manta ba a baya ya ɗauko maganar da ya tabbata hadisin Bukhari, bawa ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafil haɗin so shi. In ku hannu so shi, to kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi ila akhirih. To sai aka samu wasu karkatattu kamar da malai faɗa a baya, kuma haka yake, da suka ce ai kuntu ɗin nan shikenan ya zama Allah kenan, Allah ya hululi a jikin shi. Ibn Qayyim ke cewa waɗannan ƴan uwan Kirista ne nasara batattu halakakku, sun yi dassi da rigar musulunci. Ba musulmin kirki da zai yi wannan tunanin ko shakka babu. To tunda ya rusa waccan fassara bid'a wargajejjiya kautatta, to me a fassaran daidai ko? Sai ce wa qad fussira al-muradu min qawlihi. Tuntuni ma malamai sun fassara abin da ake nufi da kuntu sam'ahu wa basarahu wa yadahu wa kuntu ɗin nan bi qawli, ai abin da ake nufi ni ne uwa da ubanka wurin, kuma bai haife ka ba. Kasa ai ramzi da ramziyat ne ai, an gane ko? Shine kawai. To amma sai ka iske an ɗauke ma'ana zuwa ga wata bakar ma'ana saboda mummunan nufi don raba mutane daga turban Annabi Muhammad. Allah ka tsare mu da bata. Saboda haka abin da ake nufi bi yasma'u, an gane ko? Jin shi zan kare mai ji, haisu la yasma'u illa ma yurdini, shine ma'anar magana. Kuma wa bi yubsiru, ay sa'ahfadhu basarahu hatta la yubsira ma la yardahu Allahu rabbul alamin. Da ni zai ke gani, kuma da ni zai yi damƙa, zan kare shi gabarin misali ya ɗora hannu kan dukiya da ba tashi ba, ba damƙa ba ce? Ya damƙi hannun matar da ba tashi ba, tun da yana tare da ma'iyya ta Ubangiji zan ba shi wannan ka. Shine ƙarƙarin ma'anar wannan magana. Araftum? Wa bi yamshi, tattakinsa ba zai sai zuwa wuri mai kyau tun da yana tare da kariya ta Ubangiji.
فعبر عن هذه المصاحبة التي حصلت بالتقرب إليه بمحابه بألطف عبارة وأحسنها تدل على تأكد المصاحبة ولزومها حتى صار له بمنزلة سمعه وبصره ويده ورجله.
فعبر عن هذه المصاحبة Allati hasalat bitaqarrub ilayhi bimahabbihi bi altafi ibaratin wa ahsaniha. To sai Ubangiji ya abbara, ma'ana abbarawa ya bayyana kenan, shine ta'abir. Sai bayanin wannan kusaci da aka samu da Ubangiji, wanda kuma kusacin ya samu ne bitaqarrubi ilayhi, a dalilin kusaci zuwa ga Allah ta hanyar bauta mai, bi mahabbihi, saboda an kusaci Ubangiji da abin da Allah yake so. To sai Allah sai bayanin irin shi kuma sakamakon shi ga irin wannan bawa, yayi bayani bi altafi ibara, da ibara mafi daɗi, mafi taushi, mafi kyawu, wa ahsaniha, ne ce zan zama jinsa. Kaga hada ibarat latifa tadullu ala ta'akkud al-musahabati wa luzumiha, waɗanda ke ishara ke nuni zuwa ga ƙarfafuwar ita musahaba da kuma lazimta ta, hatta sara lahu bi manzilati sam'ihi, ta yanda Ubangiji ya zama a matsayin wato shine ji shi, shine ganin shi, shine hannun shi, shine kuma kafar shi. Na'am.
ونظير هذا قوله: الحجر الأسود يمين الله في الأرض، فمن صافحه وقبله فكأنما صافح الله وقبل يمينه.
Malam ya ce ga inam, malam ya ce ga ma misali ai hadisin nan da ke cewa alhajarul aswad, shi fa bakin dutse ko ai hannun Allah ne a ƙar. Wannan hajarul aswad hannun Allah ne a ƙaban ƙasa. Faman safahahu, wanda duk ya je ya taɓa bakin dutse ya sumbace shi, to fa ka'annama safaha Allah, kamar ya hannu da Allah ne, wa qabbala minhu, kamar ya sumbaci hannun daman Allah ne. Wannan hadisi mai rauni ne, bal hadisi ne ma batili batil, haka Ibn al-Jawzi ya ambata cikin al-Ilali al-Mutanahiya. Araftum? Saboda hadisin babu ibra da shi, amma ya ɗauko a matsayin misali ne, tare da haka hadisin ba tabbatacce ba ne, batili ne. Na'am.
ومثل هذا سائغ في الاستعمال أن ينزل الشيء إلى منزلة ما يصاحبه ويقاربه، حتى يقول المحب للمحبوب: أنت روحي وسمعي وبصري وقلبي.
Nan jamil. Wa mithlu hadha sa'igh, ya ce to ai irin wannan maganan sa'igh abu ne mai yiwuwa. In ka ci abu sa'igh mustasagh, yani abu ne mai yiwuwa an yadda da shi za a iya yi. Har na baka misali a cikin istimal al-Hausawi ko? Yawwa, ka ce je ka ɗaurin auren ne ne uwa da uba gare ka, tare da babu alaka ta jini tsakaninku. An gane ko? To shine ce irin wannan sa'ighun abu ne da ya halatta, karɓaɓɓe ne, yardaje ne filisti imal wajen aiki da shi. Misali, an yanzila ila manzilati, an gane? Nawa bai faɗi she ba, ake ce ila manzilatin ma yusaibu yuqarinuhu, mutum ya sauka a gida, ma yusahibuhu ma tufidu yani al-mawsuliyya alladhi, wato gidan da ya aboci ma'abocin shi, ya zamanto na kusa da shi kamar jini da tsoka, har shi wanda aka so shi ɗin nan shine hatta ya qula al-muhibbu lil mahbub anta, ai kai ruhina ne, kai jina ne, kai ne ganina, kai ne kafata. Ah, to ba kakan ce da mutum malam ka je wurin cinikin nan, kai ne idanuna wurin, ba faɗa ne? To kana nufin shi wanda ya je gun cinikin gululun idanun shi biyu shine naka kenan? Taib, istimalat ne sa'iga da duk mai hankali na iya ganewa. Da haka idan Allah ya ce na zama ganin shi da kaza kaza, kar ka zo ka ce mutumin ya zama Allah saboda shigo da aƙida irin ta kafirci. Muna ƙara jaddada wannan abu ne mai haɗarin gaske. Aina. Istamir, istamir.
وفي ذلك معنيان.
Kuma cikin haka akwai ma'anoni guda biyu.
أحدهما أنه قد صار منه بمنزلة روحه وقلبه وسمعه وبصره.
Na farko, shi wannan mutumin da ya ce kai ruhina ne, kai jina ne, kai ganina ne, akwai ma'ana guda biyu. Ma'ana yanda muke da kai ka zama kamar ruhina. Shi ka ruhi naka ai kullum kana tare da shi.
Mu da muke raye a yanzu kafin mutuwar mu ta zo, Allah ka mana kyakkyawan cikawa. Kaga ai kowa yana da ruhi. In an ganka kana magana, kana ci, kana sha, to akwai abin da dalilin sai sa kake magana. Shine ruhi. Gawa fa na magana ne? Yace ka san matacce ba zai farko ba ko da ana buga gwabran tambura, in ji mawaƙin Hausa a cikin bakan damiya. Ka san matacce ba zai farko ba ko da ana buga gwabran tambura. To ashe kenan ruhin nan da kake da shi, nake da shi, kike, muke, suke da shi, shi dalilin da yasa nake magana, kake magana, kake fahimta. To ashe kusacin ruhin nan da kai, ma'ana yanda ranka ke kusa da kai, haka kusacin ki shine mubalaga ce kawai wajen nuna soyayya. An gane? Ba amma ba ana nufin ran shi naka ba ne kuma kenan. Na'am.
والثاني
Haka kuma misali zuciyar shi da jin shi da ganin shi. Wasani ma'ana ta biyu.
أن محبته وذكره لما استولى على قلبه لما استولى على قلبه وروحه صار معه وجلسه.
Lamma staula. Na biyu ya ce wato son da yake ma Allah da yawan ambaton shi waɗanda har sun mamaye birnin zuciyar shi, an gane ko, da ruhinsa, sai ya zamanto wato kamar jalis ne na Ubangiji, kamar gashi na ƙofar Ubangiji na zana da shi. Saboda an ce man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, wanda duk ya so abu sai waya ta ambaton shi. Shi yasa ambaton Allah yanda sunna ta ce mafi girman ribar da mumini zai samu kenan. A ce kullum kana ambaton Allah, kana istighfari, kana hailala, kana yani a yanda sunna ta karantar. Aina.
كما في الحديث.
Kamar yadda cikin hadisi.
يقول الله تعالى: أنا جليس من ذكرني. وفي الحديث الآخر: أنا مع عبدي ما ذكرني وتحركت بي شفتاه.
Na'am.
وفي الحديث الإلهي: فإذا أحببت عبدي كنت له سمعا وبصرا ويدا ومؤيدا. ولا يعبر عن هذا المعنى بأتم من هذه العبارة ولا أحسن ولا ألطف منها. وإيضا
هذه magana.
هذه العبارة يزيدها جفاء وخفاء.
Yake cewa kama fil hadith, kamar da cikin ainihin wato hadithi, Allah ta'ala yana cewa ana jalisu man zakarani, ni ne ina tare da wanda ya ambace ni, ma'anan jalis ko ina tare da wanda ya ambace ni. A wannan hadithi al-Imam al-Ghazali ya ambata cikin Bidayatul Hidaya, amma bai ambaci sanadin shi ba, ba shi da asali marfu'i, laysa lahu aslun marfu'. Naka mai ce?
ضعيف من قول كعب الأحبار.
Madalla. To zaka ya kawo shi amma ga matsayin shi wannan hadisin. Amma ɗaya hadisin da ya ambata, ana ma'a abdi ma zakarani wa taharrakat bi shafatahu, ni ina tare da bawana, in ji Allah, ko ba yaushe ya ambace ni, ko ba yaushe labbansa biyu suka motsa wajen ambatona, ina tare da shi. Wannan hadisi sahihi ne, akhrajahu al-Imam al-Bukhari cikin Khalqi Af'al al-Ibad, haka Ibn Majah, haka Imam Ahmad daga ruwayar babban sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara mai yarda. Wa fil hadis, a wani hadisin kuma, fa iza ahbabtu abdi, Allah ya ce in dai har na so bawana, Allah ka so mu, to kuntu lahu sam'an, ni ne jin shi, ma'ana ba zai ji abin ƙi ba dan ina tare da shi, ba zai kalli abin da ba na so ba dan ni ne kariyan shi. Wa yadan kuntu yadahu, zan zama hannun shi, ba zai kama ko ya damƙi abin da bai halatta ba, dan na riga ina tare da shi. Wa mu'ayyidan, kuma ina tare da shi, ina ba shi ta'ayyidi da ƙarfafawa. Allahumma ayyidna bi ruhika wa qudratika ya rabbal alamin. Na'am.
إسناده ضعيف.
Isnaduhu da'if.
Ma'anahu fil Bukhari min hadith Abi Hurairah, amma hadisi shi ma ainihin hadisi wanda yake da'ifi. Wala yu'abbaru an hadha al ma'ana bi atamma min hadhihi al ibara. Ba za a iya fassara maka wannan ma'ana ba da abin da yafi cika sama da abin da ka ji nan, wala ahsan, ko abin da yafi wannan kyau, wala altafa minha, ko abin da yafi wannan taushi. Wa idahu hadhihi al ibara mimma yaziduha, an gane ko yawa, wa idahu hadhihi al-ibara mimma yaziduha jafa'an wa khafa'a. Ƙara wani abu sama da wannan abin da kaji zai ƙara mata barna ne kawai. Ko bayanin da ya wuce wannan, ka zo ka ce a ai baya ga wannan kuma akwai wata ma'ana ta biyu, Allah zai zama kai, kai ma ka zama shi. Shi ke nufi da ƙari sama da wannan zai zamanto jafa'i ne da kuma lalata haƙiƙanin ma'anar da hadisin ke ɗauke da shi wanda yake a fili yake ƙarara. Na'am.
Wal maqsud innama huwa dhikru as-sabr billah, wa inna al-'abda bihasabi nasibihi min ma'iyyati Allah lahu yakunu sabruhu.
Abinda ake nufi shine wal maqsud innama huwa dhikru as-sabr billah, ana nufin haƙuri wajen bin Allah shine billah, haƙuri wajen bin Allah da kuma haƙuri tare da ƙaddarar Allah shine yani asabr ma Allah kenan, shine ma'anar maganan. Wa innal abda bihasabi nasibihi min ma'iyyati Allah lahu yakunu sabruhu. Gwargwadon ma'iyya da tanyo da agajin Allah ga bawa, gwargwadon girman haƙurin shi da matsayin mutuncin da ya samu gun Ubangiji. Allah ka mutunta mu. Na'am.
إذا كان الله معه أمكنه أن يأتي من الصبر بما لا يأتي بغيره.
Wa idza kana Allahu ma'ahu, idan Allah yana tare da bawa, ma'iyyar Allah tafi ma'iyyar dangi da ƴan uwa gaba ɗaya. Ai man kana ma Allah falyatruku kull man asha an yatrukahu. In Allah na tare da to kowa ma ya kishi mana. Ba shi ma ba yakan faɗa haka ba? Yawwa, ba shi yakan ce wai idan Allah ya sauka uban kowa ya kika. Wannan Hausa ce. To nan idan ya zamanto bawa yana tare da Ubangiji, to zaka iske Allahu akbar ya iya yin haƙurin da wani ba zai iya ba. Ka kalli sahabbai, yanzu ka ɗauki Sayyidina Bilal, irin haƙurin da ya nuna a ja mutum ki kamar mushen jaki a Makka ga tsananin zafin rana fi sabilil iman, amma ya jure. Kai suka ce kai ya jure haka. Eto wal gwargwadon ma'iyyar taimakon kusa ce da ya samu da Ubangiji, kila kai baka sani ba samu ba. Shine ma'anar magana. Gwargwadon Allah na tare da kai da ƙarfin imaninka, kuma wannan zai sa ka ƙara fahimtar zamanin sahabbai da kirkinsu. Kaga dai zamanin sahabbai ba bid'a itlaqan, babu ita, ba ma san da ita ba. Bid'a daga baya ta zo matsayaciya, yar bayan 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 baya ce. Su suna cikin zamanin da wato suna cikin first grade na imani ne. Ɗaya kenan. Na biyu, zaka iya faɗa bi mil ifika sabon Allah babu shi, amma akwai ɓuya yake. Yau kuma sabon Allah fitowa yake, yana gadara, yana gadara, har ma in baka yi kai ka ci baya ba ƙauye kake. To ka gwada imanin waɗancananka da waɗannan? Hal yastawiyani mathala? Na'am, ɗayansu zai yi saɓo, misali ya faɗa cikin laifi, kuskuren zane, ce a zo a yanke masa hukunci, a jefe shi ya mutu. Yau ko kana da munafakai, in ma za a yanke hukunci, a'a mu ne sojojin yancin ɗan adam, a bar shari'ar mu bi dokar duniya. Wannan misali nake bayarwa li'anna bil misali yattadihu al maqal, ta hanyar buga misali magana ke ƙara fitowa fili. Araftum? Saboda haka yani yake cewa wanda ke da irin wannan haƙurin amkana zai yiwu gare shi an yi atiya min as-sabri bima la ya'ti bihi ghayruhu. Qala Abu Ali.
Qala Abu Ali faza as-sabiruna bi'izzi ad-darain.
Su masu haƙuri fa wallahi sun rabauta da darajoji guda biyu. Ka ji maganan faza as-sabiruna bi'izzi ad-darain. Masu haƙuri, Allahumma ja'alna minhum, sun rabauta wallahi da darajoji guda biyu. Saboda me?
Li'annahum nalu min Allah ma'iyyatan.
Saboda a nan duniya sun samu idan ce inna Allah ma'as sabirin.
Ko ba ka ba?
Na'am.
Saboda sun samu ma'iyya ta Ubangiji a nan gidan duniya.
Na'am.
Gashi nan abin da Allah ce, inna Allah ma'as sabirin, cikin Baqara. Mawaki na cewa sabartu wa man yasbir yajid ghibta sabrihi aladha wa ahla min janan nahli fil fami. Yace sabartu, nayi haƙuri, wa man yasbir, wanda ya haƙuri kan bin Allah, yajid ghibta sabrihi, ghibta ay faraha kenan, zai tadda farin cikin sakamakon haƙurin nashi, aladha wa ahla minan nahli fil fami, ya fi daɗi ya fi lagwada a kwaɗon harshe sama da dabino. Eh, Allah ka sanya cikin as-sabirun.
Amin.
Na'am.
وها هنا سر بديع، وهو أن من تعلق بصفة من صفات الله تعالى أدخلته تلك الصفة عليه وأوصلته إليه.
Na'am. Ya salam.
الرب تعالى هو الصبور.
To ka gani anan sai ce akwai wani sirri badi' mai ban sha'awa, shine badi'.
Na'am.
Akwai wani sirri, akwai wata latifa min al-lata'if.
Na'am.
Me ya sirrin? Wa huwa anna man ta'allaqa bi sifatin min sifatin rabbi ta'ala, duk wanda ya ɗamfaru, wanda ya rataya makanshi, ma'ana ya sifatu da wata sifa irin ta Ubangiji, to adkhalatul kasifa alai, wannan sifar sai ta kai shi gaban Allah kuma. Eh, kamar yaya? Sannan kuma wa awsalatu ilai, sai ta kai shi zuwa. To me wannan magana? Sai ce wa rabbu ta'ala huwa, domin Allah shine as-saburu.
بل لا أحد
As-saburu sigatul mubalagha ne. As-saburu fa'ul wala la mubalaga. To in dai bawa ya zamanto mai haƙuri ne, to ai sifar Allah ne kai ƙoƙari ka kamantu da shi, domin Allah ya yi umarni a sifatu da haka, wasbir wa ma sabraka illa billah. To sai ka ɗauki sifar haƙuri, subhanallah, to wannan sifa ta haƙuri sai ta kai ka. Duk mutumin da aka ce da shi ai mai haƙuri ne, to wannan yabo ne. Mai yabo ba ne? Ai mafaɗaci ne, wannan suka ne. Cikin dabbobi wanne ne ka sani ake sifata shi da haƙuri? Damo. Damo sarkin haƙuri. Za ka zo ka dake shi, kamar yana tabbacin shi bai damu ba. Wanne ne kuma yake kishiyar damo har ake ba da misali da shi? Dage. Wato ba haushe akwai karatu ba. In ya ce wani damo ne to yabo ne, in ya ce dage ne to ya wallahi ya zage ka ne. Dage sarkin fada. Shi fa dage ko ciyawa ta gita masa sai ya tsaya ya bala'i, ya kace kace da ita haka kawai sai ka ce mahaukaci. To kenan wato hatta cikin dab akwai al'adabiyatul hausawiyya, akwai abu Allah sarkin halitta jalla jalaluhu, inna fi dhalika la aya. Saboda babu mai haƙuri irin Allah. To sai aka sifata ka da wannan sifa, balla ahada asbar ala adhan samamin. Yau akwai wanda ya kai Allah haƙuri kan cutarwa da yake ji? An ce da shi yana da ɗa. Ko ba ce ba? An ce Allah yana da mata. Arna ba su faɗa ba? An kira gumaka an bar Allah, kuma Allah yana ji. To a wancan zamanin kenan. A zamanin yau mutum zai hau jirgin sama, ƙafasa an kwashe ta. Wannan na'ura na cikin samaniya da iskar da yanayin da gajimaren da komai duk a hannun Ubangiji yake. A ƙasan ma nashi ne, ballantana ka je can sama. Amma a nan mutum zai buɗe kwalban giya ya sha, ya yi ihu, ya kira gunki. Eh? Kuma Allah ya saukar da shi lafiya. Yanzu kai kana da wannan dama a yi maka haka? Ai da wannan abu ya shiga uku ko? To shine babu mafi haƙuri sama da wanda zai ji abin da yake cutarwa ne ya ƙyale. Da haka Ubangiji shine mafi girman in ka ji haƙuri shine asabo. Nawa muke saba mai, za mu iya lasaftawa? Inda zai kama mu da laifin ma taraka alaiha min dabba, da ba dabba da zai barta a ban ƙasa. Araftum? Saboda haka babu ainihin wato Ubangiji zai ji cuta sannan kuma ya ƙyale. Na'am. Wa qad qil, har an ce
Inna Allah subhanahu wa ta'ala auha ila Dawud.
Allah ta'ala ya wahayi zuwa ga Annabi Dawud.
تخلق بأخلاقي.
Yace ya kai Dawuda, ka halayyantu da halayena, ma'ana kai ka sifatu da sifofina.
نعم، فإن من أخلاقي إني أنا الصبور.
Eh na'am, daga cikin wato halayena ni mai haƙuri, amma hadisi ne da'ifi da yana cikin ar-risala al-Qushayriyya. Yawanci za ga ya kawo hadisi da ba su inganta ba.
لم أجده مسندا.
Shikenan, bai zo ba a matsayin musnadi, kuma abu ne mai kyau ka asnada magana, ko ba haka ba? Isnadi shine me ya ce wasanadul ikhbaru an tariqi matnin ladal fariq, inji As-Suyuti kenan. Wasanadul isnad ikhbaru an tariq, kana ba da labarin matani ne, shine kuma ake ce mai isnadi gun wasu malaman. Shi kuma matani fa, wal matnu man taha ilaihi sanadu min al kalami wal hadith qayyadu. Matani jigo, sanadi abin da ke kai ka zuwa ga wannan jigo din. Yace to ban samu wannan magana musnadan ba, kenan magana ce wanda ba ta da dalili, amma ya koro ta ala kulli halin a wannan wuri. Na'am.
الرب تعالى يحب أسماءه وصفاته.
Allah ta'ala yana son sifofin shi da sunayen shi, ko kuma sunayen shi da sifofin shi.
نعم. ويحب مقتضى صفاته وظهور كرم وظهور آثارها في العبد.
Madalla. Kuma Allah yana son muqtada sifatihi, abin da sifofinsa ke yin ishara zuwa gare shi. Misali, Allah karim ne, ko ba cikin sunan shi Alkarim? To ana son ka zama karimi, akan ci wani karimi ne, zai bayar da kyauta baya bibiya, karimi kenan. Ai wani mai haƙuri ne, to kuma Allah shi ne mai haƙuri. Ai wani mai ilimi ne, to ka kai Allah ne? To amma sifofin Ubangiji, Allah yana son ga reflection na sifofin game da bawa, amma kai ba Allah ba ne. An gane ko? Yawa. Sannan kuma ya ce ne
فإنه تعالى جميل يحب الجمال.
Misali, Allah shine Jamilu, Allah jamil ne, mai kyau, to kuma yana son abu mai kyau. Yana son mai kyau. Shi yasa hatta ka ɗauki misali, Allah yana cewa a cikin suratu Al'araf, ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ku riki adonku in za ku zo masallaci, ku caɓa ado. Yau sai ka ga wasu daga cikin samari, sai mutum ya zo masallaci da kamfai yana sallah, ka ga pant ɗin shi, ko ya sa wata riga ka ga hamatan shi. Ni wannan na zo koransu nake daga masallaci, ku fita, tunda wannan shigan ba za ku yi ba inda za ku je gaban sarkin garinku. Wani in ya ce zo zan baka ta aure, amma ina so in ganka tukun, sai ka je ka yi aro ka ƙure a daka. Amma shi Ubangiji saboda rashin wato kulawa sai ka zo, a to ya karo makalla, ai abin a zuci yake. Nace to ka zo kai sallah da kai sai pant mana, tunda shi ma a zuci ne. Ka zo masallaci sai pant sai kamfai kawai, zai yiwu? Shi ma nan aya zuci ne. To musamman matasa, ku ji tsoron Allah. Shigan da kai ka san ba za ka yi a harkarka ta duniya ba, ka mutunta kanka, ka yi ado. Wannan ba da misali saboda abin yana faruwa, li'anna bil misali yattadihu al maqal. Misali na bayar. Na'am.
عفو يحب أهل العفو.
To gashi lokaci ya zo ƙarshe. Abinda za mu yi lokaci za mu.